Ya Rabbi Allah, ka kare mu, ka raba mu da mummunan kaddara. Wato ko wannan shine ake cewa duk wanda ya ƙi jin bari ba ya ƙi jin oho ba. In baka yi sharan masallaci ba, kai na kasuwa. Wato ko ina ta jin ana ta putting blames a maza, ana cewa namiji ne mai laifi, namiji kaza, yaudara, maza kaza, waye mutu waye dawo. One thing about Musulunci ko, duk wanda ya ƙi bin tarbiyyan da Musulunci ya ɗora shi a kai, duk wanda iyayen suke ƙoƙarin ɗora shi a tarbiyya, duk lalacewan fa iyaye, duk iskancin iyaye, ba su taɓa so su ga cewa sun sa ka a tarbiyya gurɓatacce ba. Sai dai me, tarbiyyan da suke baka daban, tarbiyyan da mu yara muke zuwa muke ɗaukowa can daban. Wa'ansu da yawa ma tsoron iyayen suke, ba sa jin tsoron iyayensu. Saboda me? Iyayensu ba sai su gaya musu ba, suna fakewa da cewa su suke neman ma iyayen abinci, su suke kula da iyayen, suke ciyar da iyayensu, suke zuwa suke raba. Just imagine cewa al'auran mace ne wai zaka ga ana video call 5000, 10,000, 20,000, wai mu yi video call ki nuna min tsaraicin ki. Matan nan fa gaba ɗaya a cikin kashi 100, kashi 30, kashi 30 su ne waɗanda za a ce an yaudare su ne, an yi manipulating ɗinsu, an yi amfani da so da yaudara da waye-waye aka yi musu wannan bidiyon, ba su sani ba. Amma kashi 70 dukkansu duk 'yan banza ne, mazinata ne, 'yan iska ne, masu ciyar da iyayensu da kuɗin zinar, kuɗin haram, masu bin maza ne dukkansu. Babu expert, babu wanda ba expert ba a cikinsu. Yanayin yadda za ku ga mace tana goho, tana waye waye, tana bubbuɗe idanu, tana waye, kasan cewa ta riga da ta lalace, ta riga da ta saba da iskanci da san su suke yi. Wani su fa su suke kifa kyamara suke musu, su suke kafa kyamara da kansu suke ma kansu. Wani kuma suna kallo wai saboda tsabagen fafarewa da iskancewa da nuna kawai kin isa. Kina zaune wai sex na blue film za a dinga yi, kuna yi kuna kallon junanku, kuna kafa kanku kyamara kuna kallon junanku, a biya ki. Wa'annan abubuwan fa biya ake yi. To kin zo na yi na biya ki, what do you expect? Zai yi duk abin da nake so da video. A daina ganin laifin maza. Idan mace bata kai kafanta ba, mutumin na fa ba daure ta yi ba, ya ja ta ya ce zo ki zauna, zo na daure ki na miki, ba fyaɗe ya yi mata ba. Dukkan su yaran daga yan shekara 13 zuwa 14, 15 har sama, duk ban cire musu hula ba. Yadda zaka ga mace ai yarinya tana kallon kwarin idan namiji ba tsoro ba komai, tana so ta ji abin da ake ji ɗin nan. Dukkan su babu mace ma yanzu, yan matan yanzu dukkan su idan namiji yana zuwa baya taba su, wallahi ba sa yarda da shi, ba sa soyayya, cewa suke bai iya soyayya ba. In har namiji yana zuwa taɗi baya taba su, in har namiji ya fito musu da gaskiya da gaskiya. Abu ne kullum kuna kallon a social media, mace ta iya kallon blue film, ta iya website na blue film, ba irin iskancin batsan da ba ta ji ba, irin iskancin da ba ta koya ba ta gani, so take ta ji abin da ake ji. Iyaye sun kasa tsaron yaransu, iyaye sun kasa protecting yaransu, iyaye sun kasa ba yaransu dama. Kun dora ma yaranku ƙarfin da ku ya kamata ku dinga kula da su, kun dora musu ne za su dinga kula da ku. To dole a samu iskanci ya yawaitu. Iskanci yanzu ya yawaita, auren ma ba a sanyi saboda me? An dora sai an yi sadaki, sai an yi kaza, sai an biya kuɗin kaza, sai an biya kuɗin kaza, sai an siya gida, sai an sa kaya kaza, sai an yi kayan gyara kaza. Duk wannan abubuwan ya sa iskanci ya zo ya yawaita yanzu, kuma da rashin tarbiyya, rashin jin tsoron Allah. Ai duk inda aka ce an bar tafarkin koyarwa Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam, wallahi dole iskanci ya yawaitu. Duk yanda za ku yi kuna cewa wai a bari, a bari, ba za a taɓa barin wannan abun ba, ba za a taɓa bari ba in ba hauka ba da daƙiƙanci. Ai gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. An yi ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba, kun ji labarin cewa wannan ya faru a guri kaza, wannan ya faru a guri kaza. Ai wani tarbiyyan ko kuma wani faɗan ko kuma wani abun ba sai an ce miki kar ki yi ba. Daga gani daga wani ya kamata ke ki gane cewa wannan abin da zaki fa it will put you at risk. Risking kanku kuke yi. So don Allah da Annabi ku daina zuwa kuna cewa maza sun yaudari yarinya ko kuma maza sun mata kaza, sun mata kaza. Ita ta kai kanta. Dukkan macen da zaki ga an mata wani, babu namijin da zai ce miki dole dole sai kin turo min da nude video ɗinki, tsiraicin ki. Babu wani namijin da zai, a cikin kashi 70 kamar yadda na faɗa, kashi 30 ne waɗanda za a musu screen recording ba su sani ba, ko kuma a yi musu video ba su sani ba. Amma duk kashi 70 da duk tatattu ne, yan iska ne. Allah ne kawai yake tonan asirin shi. So in za ku gyara, ku gyara. In ba za ku gyara ba, haka za a yi ta, tunda gindin ma a wulakance kuke. To dan duniya ta gani, dama dama a wulakance yake. Ai babu daraja a ciki. Ku raba mu wannan, ku ba wannan, ku ba wannan, ku ba. To dan an zo an saka duniya, duniya ta gani, dama abin da kuke so kenan. Ai abin me yasa zai muku zafi na duniya? Saboda na duniyan ba kuɗi za su biya ku ba.
Idan aka gaya muku ba ji kuke ba, ai guma a dinga yi muku haka. Ai shi Allah yanzu baya bari sai an je lahira yake kama mutane. Tun a duniya zai zaki fara girban abin da kika shuka. In dai takaman ki iskanci ne, rashin kamun kai, dole ki dinga fuskantar wa'annan abubuwan. Ai Allah da ya da halitto kaddara kuma ya ce zaka iya canza kaddaranka ta addu'a, ta hanyar practicing hanyoyin kirki. To ba ka practicing hanyoyin kirki, ba ka ibada, sai son abin duniya, sai son iskanci. To ta yaya Allah ba zai dinga kama ku ba yana tona muku asiri? Subhanallah, Allah Ubangiji ya sa mu dace ya kare mu.
Adam Ashaka ya tsine ma wannan yaron, ya la'ance shi. Abin da ya sa Adam Ashaka ya ce akwai abin da suke nema ko na taimako ne, sai aka ajiye lambar waya. To ba a ajiye lambar wayar tashi ba. Sai wata yarinya ta ɗau wannan lambar wayar ta dinga kira cewa dan Allah dan Annabi a haɗa ta da Malam Ashaka. Ta matsa ta yi kira ya kai nawa. To shine sai suka gaya ma Adam Ashaka gashi gashi wata ta kira ta ce amma tana so a haɗa ka da ita, a bata lambar wayarka. He ya ce ku bani lambar ta, he ya ansa lambar ta. He ya kira ta yake gaya mata, ta ce malam zan kashe kaina. Za ta kashe kanta. A gaya mata me hukuncin mutum ya kashe kanshi, bala'in da take ciki, a taimake ta ko ta kashe kanta. A'a, he take tambaye shi, malam da wannan layin kake wasu? Bai ce a. He ce to, he ta ce ka yi min sallama da layin da kake wasu. He mata sallama. Ina ga muku wannan fa, he ta turo masa bidiyo na tsiraici da samiyan da aka yi da waccan yarinya ta Kaduna. Ita ma haka yau da ta da soyayya ya ce zai aure ta, ya mata hikima ya ja ta hotel, ashe ya matsa kyamarar wajejen gado ya ɗauke ta. Ina ga muku shi ma kamar yadda Adam Ashaka ya ce bisa larura ya kalli bidiyon na har ƙarshe, ni ma haka ne. Kamar wasu suna cewa to wai na tsaya na kalli bidiyon. Akwai abin da in kana so kai bayani don ka tsoratar da wasu, kai jihadi wasu kasu faɗa, he ka kalla bisa larura. Ya ce wallahi tallahi yaran nan bai da mutunci, ya gara ma ni na yi masa addu'a Allah shirye sa, amma yaron nan ya ce bala'i ne, annoba ne cikin jama'a. Ya yi bidiyon nan da yawa da yara. Sannan kuma ku za ku ji wasu suna cewa ai ita ta ɗauki ƙafa ta jiha inda yake. Dama na ga muku a bidiyon tunda kujeru ne a ɗaki ne, kuma har yana cewa bakin ce tafiya zaki ba, barazana yake musu idan ba su zo ba a hotel gari kaza zai saki wannan bidiyon. To ita ma yarinyar ta ce barazana yake mata zai saki wannan bidiyon, tana ga kamar wasa ne. He ce mata ta je hotel kaza, haka ta dinga zuwa yana fasikanci da ita style kala daban-daban. Ku je shafin Adam Ashaka a Facebook za ku ga bidiyon da bakinsa ku ji. Ya ce a taimaka mata. To shi Adam Ashaka ya ce bai da wani taimako da zai iya mata, in akwai wanda zai iya mata wannan taimakon ya je su yi magana da shi. Kuma ya ce in Datta Asalafi ya ga wannan bidiyon yana da magana da shi. Ƴan uwa, na rantse da Allah yau da safe da na sauke duk bidiyoyin da ne akan wannan kadiye. Amma ina kwance daga tashi na bacci na jawo wayata ina shiga Facebook na ga bidiyon nan na Ashaka. Sanadiyar haka na buɗe guda biyu. Wanda kuka mun magana akai ku yi haƙuri, ba mun yi don mu tozarta yaran nan ba, a'a mun yi ne don mu tsoratar da ƴan uwa mata kar su faɗa tarkon irin wannan mutumin, domin ba shi kaɗai ba ne. Yanzu ƙoƙarin da za mu idan ya je hannun hukuma ya faɗi sauran wa'anda suke irin wannan baɗalai da su mazan kenan, su ma duk a jawo su bidiyon wayar su a samu a yi kansile su. Saboda kamar yadda na kalli bidiyon nan na ce na rantse ko rantsuwa zan iya yi da Allah da gani ba daga ita ya fara ba, sannan ba da ita kaɗai yake ba. Wasu suna ga wasa ne, kuma na ce zan iya rantsuwa da Allah ita wannan yarinyar da shi ne ya lalata mata rayuwa, da shi ya fara saninta. Kuna ganin kamar wasa ne, to ga abin da Adam Ashaka ya ce. Yanzu ya zaka ji wannan idan kanwa kace ko diyar kace? Akwai bidiyo da nake so in yi tsoratarwa ga zina. Wasu su dai sun san zina haramun ne, amma ba su san illolinta sun fi 100 ba. Lokacin da muna yara akwai wani abokina tun muna makarantar allo, wallahi shi ya ko zai tuna ya ba ma zai iya tuna ya faɗi maganar ba, kuma yanzu yana raye ina raye, sunan shi Shitu, tunda abin alkhairi ne. Ya ce mun duk wanda ya yi zina, muna hira imu imu fa yara wajen shekaru 27 nake ga muku, ya ce duk wanda ya yi zina ko Allah zai yahe mai ya shiga wuta, he Allah ya kona shi a wuta, ita ce za ta wanke wannan daudar zina ko mun isa gifarin shi. He na riƙe da wannan abin tunda muna yara, alhali ni na yadda da magana. To amma maganan nan ana nihin in ya mutu yana yi. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai yahe zunubi ne, in kai ka tuba taubatun da suwa baka koma ba kana da mai dama, Allah zai yahe ma. Amma shi da muna yara tunda ba malami ba ne, shekara 27, shi ma dai ga abin da ya ji kuma ya ga min, ni ma na riƙe. To kaɗan daga illolin zina tunda na riƙe daga nan, wallahi tunda na riƙe har zuwa yau ban mance da maganan nan ba. Shi na san kila ya mamance magana, kuma ni har yanzu na san shi ya fara ga min wannan magana a duniya. Akwai taimako da ya mun da yawa.
Sanadiyar muna makaranta allo, hatta rubutun Hausa, in san rubutun Hausa, wallahi sanadiyar bawan Allah nan shi ya koya min na sani. Amma tun da ƙuruciya ne, kila shi ba zai iya riƙewa ba, amma ni na riƙe. So saboda haka, kaɗan daga illar zina: in kai da ƴan wani, za a yi da ƴarka, ba ƙarya ba ne, domin ƴan wani ce, yau wani ce, ƙanwar wani ce, ɗiyar wani ce, matar wani ce. Kuma ku sani, duk wadda ta yi zina fa, duk wayan ta, mijin da ta aura ya gane. Sai dai in yaro kika aura wanda bai taɓa aure ba, amma wallahi ya gane. Ka kuyi tuna ba ɗinki ba ko uban me za a yi, ba ta nan ba. Akwai sigogi daban-daban na macen da ta san namiji wadda dole sai ka sani a matsayinka na mijinta. Akwai abubuwa da dama wadda mace duk waye wata in bata san ɗa namiji ba, zaka ga tana da gidajenci a gurin bata san shi ba kawai. Wallahi duk wayan ki mijinki ya sani, ba za ki daraja a gun shi ba. Sannan kuma wannan fasikanci da kika fara yi na haram da ya shiga ko, to duk ɗan da zaki haifa ba zai ga mutuncin ki ba. Kuma sani ba zai ga kima ki ba, wannan rubuce take, Allah zai cire masa jin kai ne. Ki gama koke koken ki, wallahi ba zai ga mutuncin ki ba, saboda aikin fara cin amanar gurin da ya shiga ne. Sannan wadda bata taɓa yin zina ba fa, tana da wani lada wanda akwai wani bene mai kyalkyali mai walwali, na waje yana ganin na ciki, na ciki yana ganin na waje, mai hawan hawa a aljanna Allah zai gina mu wanda suka yi aure ba su taɓa zina ba, mace da namiji. Sai ku ba irin wannan ladar ta wuce ku. Akwai gargaɗi da nasihohi da yawa da malamai ya kamata su rinka yi, amma saboda zina ta zama ruwan dare, suna ganin kamar manya na yi, suna tsoro. Zina mugun bala'i ne, bari in gaya muku gaskiya. Sannan kuma in mutum fa ya shiga wuta, wanda za a fara cirewa a wuta fa shekara 3,000 da ɗauriya zai yi. Ku jibi wannan bala'in fa. Sannan shekara wuni ɗaya na lahira fa ya kai shekaru 50 ko 50,000 na duniya ake cewa. Kuma he mutum ya shekara 3,000 da wani abu, ko da kake musulmi, kai za ka yi fatan ka shiga wuta? Eh, kai za ka iya faɗin irin mutanen ma da suka shekara 3,000 da wani abu tun zamanin annabawa fa, shekara 3,000 da wani abu, sannan a cire ka. Ko fa kana musulmi kenan, wanda za a fara cirewa a duk wanda ya shiga shi wuta shine mai shekarun nan. To ya kamata ko babu wani abu da zai ruɗe ka kai fatan shiga wuta. Ƴan uwa, he mun dage. Kuma ku mata da kuke ganin ko kuna da kyau ana yaudarar ku, ba fa ku kaɗai ba ne ba. Kai ko ni nan guraren da ina matashi ko saurayi, wallahi na tsallake irin wannan tarkon da dama. Ba wai mace ce mai kyau maza ke nema, a'a, ko namiji ne dan mai kyau mata suna neman sa, sai dai kai ƙoƙari kai yaƙi da kanka. Saboda haka in kana da ɗan uwa ko namiji ne, sai ka rinka bashi shawarwaru irin wannan, kana tsoratar da shi. Saboda wasu mazan matan ke sa su hanya, wasu kuma matan da yawa kamar dai shi wannan la'anan nan su suke sanya mata a hanya. Dama na gaya muku wannan bidiyon da ganin yadda yake dariya ba imani ba mutunci da magana shi, ba magana ba ce na wadda yana tausaya ma wadda suke wannan baɗalai. Kawai dai shi dai kawai ga nan dai. To wallahi tallahi irin wannan he mun yi da gaske, domin duk ma abin da za ka yi akan ka daƙe da wata ɓanna, kana da ladagon Allah subhanahu wataala. So saboda haka yan uwa, ka in cika ku bidiyon yi tsawo sosai. Allah tsare mana mutuncin mu da imanin mu. Za ku ga so tari bidiyo na a ƙarshen shi ina cewa Allah tsare mana mutuncin mu da imanin mu. Mutuncin ka da imanin ka baka da abin da ya fi su fa. Yanzu kamar su wa'annan da ya tozarta, yanzu ya fallasa musu mutuncin su, kuma imanin in babu shi komai zai iya faruwa. To don haka addu'a ce mai kyau, Allah ya tsare mana mutuncin mu da imanin mu. In Allah ya tsare ma mutuncin ka da imanin ka ka mutu, ai garanti ne kada an ka shiga aljanna. Ka mutu da imani kuma a duniya da mutuncinka. To amma mutunci babu a duniya, babu imani, wace irin rayuwa ce ba za ka iya faɗa ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana maganin abin da ba mu iya, Allah ya ƙara shirye da mu da zuri'an baki da. Assalamu alaikum.
Kun san abin da yake shirin faruwa yanzu haka da safe yau Juma'a a cikin garin Kaduna da Halima Shehu? Ku je ku yi searching Kaduna, duk abin da ku gani ku dawo comment section ku samu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An ce shi ya fara bata mata rayuwa, an ce shi dan Kano ne, ita yar Kaduna ne, an ce iyayenta, an ce yaki aurenta, an ce kaza. Wasu bloggers a nan suka fa auki, nace wasu bloggers din. Kasancewa da yawa daga cikin mu a wurin bloggers suka fara ganin labarin nan kafin suka nemi abu nuna musu bidiyon. Yanzu yadda kuke ba irin wannan latest din energy da kuma yadda kuke posting din shi back to back, da haka kuke ba da lamarin tsaro kuke posting back to back, wallahi da warhaka gwamnati sun ɗauka wannan. A arewa ne kaje zaka ga irin wannan abin in ya faru, jiki na rawa, mutane suke magana akai, wannan yayi, wancan yayi, wannan yayi. Amma in kashe mutum aka yi, highest kwana 2 zaka ga an gaji. Wani ma yana ganin bidiyon zai wuce, amma in na update ne ana tsaya a kalla. To wallahi mu gyara. Masu sharing bidiyo da wani sake bidiyon, wallahi al'azam duk wanda ya kalla, ko nan da shekara 100 ne, ko kana cikin kabari kana da commission.
Da waɗanda ƙaddara ta sa suka rasa budurcinsu, da waɗanda suka dai rasa budurcinsu. To, Hajiya, ₦7,000 kacal za ki bani in baki wannan set ɗin. ₦7,000 kacal za ki bani in baki wannan set ɗin. Sai dai kuma wani abin ba matsi ba.
He dai kuma ki nemi wani abu, amma ba matsi ba. In dai matsi ne, kin riga kin gama da gurin. Kin riga kin gama da gurin. Ina matan da suka haihu, gurin haihuwa suka ƙaru, kike tsoron a yi miki ɗinki, ko kuma irin kin haihu, kin haihu, kin buɗe, kuma ba kya son a tai ki tafi a kankare kin nan a yi miki ɗinki. To ki zo ki anshi wannan haɗin. Ki zo ki anshi wannan abun. ₦7,000 kaɗai ta biya miki buƙata. Wannan set ɗin da kuka gani ƙwara biyu ko? Haka, haka ai shine set ɗaya ko? To irin wannan haka yanzu bai fi saura ƙwara uku ya ƙare ba. Ki zo ki maza maza ki sa oda ɗinki ki anshi wannan abun. Matan da suka yi losing virgin ɗinsu, ku zo ku karɓa. Ku zo ku karɓa, shawara kyauta. Ku zo ku karɓa. Sannan kuma a kiyaye gaba.
Ba za ka san TikTok akwai 'yan iska ba sai ka yi searching ɗin sunan nan. Kul kakka sake kai searching ɗin sunan nan.
Ta yaya za a zauna lafiya? Limamin garinku na unguwarku yana zuwa masallaci ƙasa da yunwa ya ja ku sallah, ka je ka ɗauki mota, ku je ku sai ma karuwa mota, ku sai ma ɗan iska mota, ku sai ma mawaƙi mota, amma limamin garinku ba za ku iya mai alfarmar da aka kawo shi a mota a faka shi bai ɗan ji daɗin rayuwa. Wallahi ba zaman lafiya. Allah tsine muku albarka wallahi. Wallahi tallahi shagu.
Dan ko san me muke mu dariya? Maza maza ka je ko sa Ummi Bonanza. In kai searching zaka ba mu labari. Ka sa mana a comment section abin da ka gani.
An kira mai kaciya za a ma kaciya, ka damu 'yan gida da maƙota da ihu da kururuwa, kana an cuce ka, an cuce ka. Na ce ungwanan yanzu wa ke cin amfanin abin? Wa ke amfana da abin?
Jama'a, na fa samo muku asalin bidiyon da ake jibgan yarinyar nan tana kuka tana wayyo Allah, ba za ta kara ba. Yawwa, ku je ku yi searching din Ono Kiban, na sa muku shi, za ku kalla ku sha dariya. Shegiya ta shiga hannu, ba dai ta siya iskanci a gaba, ta shiga hannu. Iskanci kika daura a gindinki, zaki je ki iskanci, to kin shiga hannu, ƴan uwanki sai cin ubanki suke. Ku je ku yi searching din Ono Kiban, za ka ga bidiyon.
Wallahi tallahi yan Facebook, in ba kun ci uwar yan TikTok haɗari ba, Allah ya tsine mu. Daga jiya zuwa yau ɗin nan na ga hotuna da bidiyoyin wannan baiwar Allah, wallahi har na gaji da gani. Na rantse da Allah, ko su daga kayi scrolling ɗaya biyu sai ka haɗu da hotunan baiwar Allah nan duk kun gama yaɗe ta. A dai ji tsoron Allah, wallahi duk kuma za a yi wa naku kuka yi sake, kuma da kuke yaɗawa 'yan butar ba.
Ba bidiyo ɗaya ta ba, ba guda biyu ba, ba kuma uku ba, bidiyon ta har guda bakwai ta, kuma a different different lokaci, wannan yau daban na, amma wai har a haka mutane suke ganin cewa wai wani eh to abu ne dai za a iya cewa duk da haka tsautsayi ne, amma ni a guri na akwai ganganci, akwai kuma wauta da rashin sanin ciwon kai. Kai jama'a, ba duk wannan ba, duk mai so ya ga wannan bidiyon, idan ba kalla bidiyon ba, kai mun magana a WhatsApp 090 67 02 80 66.
Ka je ka lallaɓi yarinya, ka yaudare ta, ka je ka yi bidiyoyi da ita. To na rantse da Allah mu sarki.
Kwaɗayi mabuɗin wahala. Dama ni duk matan Kano ne yawanci wallahi ban yarda da su ba. Gashi a garin neman kiba an samu rama, kin yi abin da har ki mutu ba za a manta da ke ba. Kin ba da tarihi a social media. Eh, neman kuɗi yana da daɗi kaji. Yanzu a garin neman kuɗi kin ba da kanki. Kin lalata rayuwarki. Danginki da 'yan uwanki dole sai sun tsane ki. Balle mu 'yan social media, duk wanda ya sani ba zai iya auren ki ba. Kin je kin lalata rayuwarki a ƙanƙanin lokaci. Maimakon ki haƙuri ki jira ki aure. Ana ji mutane da suke cewa wai kaddara ta jaka. Allah ba yake ɗora ba wani abun ba. Bawa kai kake ɗora kanka wani abu.